Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa dangane da majusawan Hajar, majusawan mantakatul Ahsa a Saudi Arabia a yanzu, a wancan zamani akwai majusawa lokacin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni shi sunnu bihim sunnata ahlil kitabi, ma'ana ku yi mu'amala da su irin mu'amalar ahlil kitabi. Kaga yana nufin hanyar da aka bi wajen mu'amala da ahlil kitabi, to ku yi da su waɗannan. A istilahi na malamai kuma, a gun malaman ba da ba na lugar Larabci ba, in suka ce sunna, to suna da ma'anoni su ma da yawa, kowane fanni da abin da suke nufi da ita. A gun malaman mustalahul hadithi ko kuma malaman hadithi umuman, sawa'un a rijal da ba ilmin rijal ba da ilal da sauransu, inda suka ce as-sunna, abin da suke nufi shine ma nuqila ko ma udifa ila nabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw amalin aw taqririn aw wasfin khalqiyyin ko khilqiyyin aw khuluqi aw siratin, sawa'un kanat qabla al-bi'thati aw ba'da al-bi'thati. Wasu malamai suna ƙara wannan cewa in an ce sunna ana nufin abubuwa wajen biyar. Ma'a duk abin da aka naƙalto ko aka dangana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ƙauli, shine furucin baki, ko fi'ili ko aiki, ko kuma taƙiriri, abin da aka yi a gabansa, ko dai ya yi tasrihi da goyon bayan abin, ko kuma ya shiru bai ce komai ba, shi yasa ake kiransa taqriri. Yau taqriri imma tasrihan wa imma sukutan, li'anna annabi sallallahu alaihi wasallam la yaskutu ala batil, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam baya yin shiru in an yi barna. Haka in an ga yayi shiru akan abin da aka yi a gabansa, to shi ma yarda ce. Ko kuma abin da ya shafi wasfi, siffa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, khalqi, wasu su ce khilqiyya, khilq da kasra ko kuma da fataha, khalq abin da ya shafi halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, siffar jikinsa, kana rab'atan, ya kasance madaidaici ne, matsakaici annabi sallallahu alaihi wasallama, ba mai tsawo ne sosai ba, ba kuma ɗan gajere dukurkuri ba ne, amma matsakaicin mutum ne, babu abin suka a halittarsa.